Yawwa, kina ji? Allah ya sa dai mu samu abin hawa yanzu, dan mun kosa mu je wajen nan, saboda na san ma an ga an fara taron, dan ƙarfe 3 suka ce, kuma gashi 3:30 har ta yi. Da yake layin shiru shiru ne, babu abin hawa shi yasa.
Yawa, lala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yau barka dai.
Ya rana?
A'a, ba ka ganin ai ba a rana kwana biyu, ai sanyi ake.
Saboda Allah.
Wallahi tallahi.
To ya wata?
Kai, malam, lafiya?
Na ba ta tambaya nake da shi.
To Allah ya sa na sani.
Ina wuni, hajiya?
Lafiya lau.
Wannan kallo kace?
Ah, me ya shafe ka da ita?
Ko mata kace?
Mata ta ce.
Ya wuri Allah. Dan Allah dan Annabi. So nake ka taimaka mu. Yanzu shi kwana kenan daga Lagos. Garin nan. Na rasa inda zan ga gidaje, daga bishiyoyi sai fulawoyi sai kuraye sai zakuna. Ku kaɗai ne mutane a cikin dajin nan. Dan Allah dan Annabi. Ina neman ina ne Ƙofar Wambai.
Eh? Kai ba ka da ido ne, kai bako ne kenan.
Bako ne.
Daga Lagos ka taho?
Daga Lagos nake.
Sannu, ka sha ƙuraya hanya.
Hanya alhamdulillah.
To ai mu ma Ƙofar Wamban za mu je ai.
Saboda Allah.
Wallahi tallahi.
Kai, na rantse da Allah, wani taro zan je mai mahimmanci, shi yasa na tako tun daga Lagos. Na yau yanke, na biyo daji, na biyo ruwa, na biyo zafi, na biyo sanyi. Na ce sai na zo gurin taron nan, saboda gurin taron nan ba ƙaramin taro ba ne.
To wani taro kai zaka je? Mu ma ai yanzu nan mun fito, ni da matata mun shiga za mu je ne.
Zan je gurin taron karrama wato babanmu Injiniya Dr. Garba Ahmad Ƙofar Wambai.
Haba da Allah. Ka san shi ne kai da kake Lagos?
A'a, ni ban san shi ba, taɓa ganin shi ba. To amma kuma da irin abubuwan alheri da nake ji yana yi, taimaka ma al'umma, matasa na Ƙofar Wambai da iyayen mata da kuma dukkan wanda ba su da ƙarfi da marayu da almajirai da gyaran masallatai da gyaran dukkan inda ya dace na addini, abubuwa iri-iri. Shi yasa na ce to dole sai na zo ni ma na ba da gudunmawa ta gurin masa godiya akan abubuwan alherin nan da yake yi. Na ce to ko me yana zai ƙare, na rantse da Allah sai na zo.
Da Allah da gaske? A to inda aka nemi ma ai wajen za mu je, mu je sai mu kai ka.
Eh, muna kusa da gurin ne koko?
Muna kusa, ba nisa, dama shin za mu hawa ma mu karasa.
Yawa, to mu je gurin. Yawa. Salamu alaikum. Barka dai. Ina gajiya? Ya rana? Ko shi ne wannan? Salamu alaikum. Barkan ku dai. Ina gajiya? Yana ina? Shi ne wannan? Alhamdulillah. Buri na ya cika. Na kware mata. Na ga da tana ne. To nan da kada an ce ma ba ni kadai ba, akwai mutane da ran su kadari wanda su ma suna da daga cikin wanda Allah ya ware yake saboda irin abubuwan alherin da suke yi. Ba ya da ran kadai ba ne kawai. Ubangiji Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara arziki mai albarka. Mun gode sosai. To ni ganin kamar ne kawai, na rantse da Allah da kafa zan koma Lagos nan. Na rantse da Allah. Allah. Ya mana. To, na gode. Allah ya saka da alheri. Ka gani ko? Ka gani? Kai. Yana rana. Ah, kai Allah.
Wallahi sai na zauna a nan.
To, to, to. Madalla. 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 Kwarai. Ya Allah. Ai. To ka gani ko? To ni na ga na ma fasa tafiya Lagos nan. Ƙofar Wambai zan dawo da zama. Allah. Na rantse to ina zan tafi? Ni na da Ƙofar Wambai. Kayana na ɗinka wasu. Allah. Na fasa komawa. Na ba komai na hannun Lagos ɗin. Na bari. Na dawo Wambai.
Amma fa kai daga ganin ka dama ɗan cirani.
Gaskiya ne dan ce. To yanzu kayan ka ya zaya a kawo ma?
Ce ke kuma 'yar wata ba. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna yi ma dukkanin wanda suke wannan guri fatan alkhairi, ko muna ma manyan baki barka da zuwa, da Dr. Injiniya Garba Ahmad Ƙofar Wambai da sauran manyan malamai da suke kewaye da shi. Muna muku gaisuwa da fatan alkhairi. Mu ma mun zo musamman don mu taya ku murna a wannan taro mai albarka, ganin irin abubuwan alkhairi da mai girma Dr. Garba ya gabatar a Ƙofar Wambai na alkhairi, wanda samun irin shi sai an bincika. So muna muku gaisuwa da fatan alkhairi. Da yardar Allah za mu ɗan gabatar da drama ta minti 2 a wannan guri mai albarka. Da fatan za a saurari.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdulrahman, wanda aka fi sani da Babulaye. So abin da ya sa muka yi tattaki tun daga Kaduna, su mun ji irin abubuwan alherin da Dr. Garba Ƙofar Wambai ya yi, shine mu muka zo insha Allah mu ba da gudunmawa, kuma muna da gudunmawa da za mu bayar 100% saboda wannan aiki ya kamata a ce duniya sani, al'umma sani, saboda muna fatan a koyi da shi. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin wajen ganin mun yada abubuwan nan, mun yi kuma duk yadda za mu yi mutane sun fahimci abin, saboda abin alheri ba a ɓoye shi, fitowa da shi ake saboda mutane su gani su ma su koyi da shi. Bari mu ɗan shirya, insha Allah za mu fito mu gabatar da.
Muna sauraron ku.
Wanda baya karatu baya rubutu manzona, mai haƙuri, kwarjini da tsabar alkunya, ɗan usuli ne, usulin garin Maka manzona. Bara ku ji kissa kaɗan ta ɗaha masoyina, sannan ku ji baiwar da Rabbi yayi wa macecina. Baya waiwaye Mustapha da na Abdallah, amma zai ga baya kamar gabansa masoyina. Annabi tafiyarsa in aka yin yashi ne, ba za a ga sawu ba sai in a dutse manzona. Na ji damo, barewa, kura sun shaide shi, har wata ya tsage ya gazgata da masoyina. Ya riƙi tsakuwa rasuli ta hau tasbihi, har da bido na nishi saboda son sa masoyina. Idan an muku tambaya aka ce waye waƙa, sunana Ibrahim Ilala Adamu mahaifina, kuma dan usuli nake. Kuje cikin Ƙofar Wambai da a lungun Kadawa, a nan Ilali nake kwana. A yanzu kwa ta'ala ilahu ya mun wata kyauta da iban safiyata, yanzu a Sharaɗa nake kwana da ‘'ya'ya na 11, rabiye mini kyautar su. Bara ma ku ji su domin ku gasgata zance na: Suhaibu da Rabi, Ali, Aminu da Saddiqu, Hassana, Amina, Zara, Halima da Hawwa'u da Adamu sunan babana.